Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar sadaka, babi na 13. Ta yaya kake tsammanin hankalina ba zai tashi ba? Ya yi kyau kawai, Mashkur ya ce. Shi kenan baby, ka kwantar da hankalinka, magana ya riga ya wuce, tun da ga shi Abba ya haƙura za a yi biki. To na ji, amma ki bari zan kira ki anjima, yanzu Momi ke son ganina. Kukan shagwaɓa Yasmin ta saka tana cewa, "Ni a'a, da yaushe muka fara magana? Ka fa san na yi missing ɗinka." Murmushi ya na jin daɗi ya ce, "To wa ya ja mana hakan? Duk kai ne," Yasmin ta faɗa tana turo baki. "Yarinya, na kusan ramawa in dai ni ne, saura kwana kaɗan ki shigo hannuna." Dariya Yasmin ta yi ta kashe wayar, nan ta faɗa kan gado tana juyi. Ko cikin gate bai shiga ba motar ya yi fakin a waje, da sauri ya ƙwanƙwasa ƙofa, gateman ya buɗe yana tambayar wane ne. "Ni ne," Mashkur ya ba shi amsa. Da sauri ya shiga ciki yana sauri. Tun daga falo ya fara jin shashshekar kukanta har muryarta ya daina fita. Lokaci guda Mashkur ya ƙarasa rikicewa. Da sauri ya ƙarasa shiga ɗakin yana kallonta. Kwance ya ganta a ƙasa tana juyi. Gefe guda ga abincin da ya ajiye mata nan, ko taɓa shi ba ta yi ba. Kusa da ita ya ƙarasa yana kallon fuskarta, kafin ya sa hannu biyu ya ɗago ta. Luhu ce ta faɗa jikinsa saboda yunwar da ya gama cinye ta, ga kukan da ta yi shi ma ya taimaka gurin ƙara mata yunwa. "Subhanallahi Najila," ya faɗa cikin ɗaga murya. Najila ba ta iya amsawa ba sai kawai ɗago kanta da ta yi, tana kallonsa da jajayen idanuwanta da suka gama canza kala zuwa jajaye. Hawaye ya ji sun fara zuba a idanuwansa, nan ya rungume ta yana shafa bayanta, cike da tashin hankali yake magana. "Ki yi haƙuri Najila, ban san tafiya ne zai haifar miki da matsala ba. Mai ya same ki? Wa ya taɓa ki? Ko dai tafiya na ne?" Sambatu sosai ya shiga yi yana shafa bayanta. Lamo Najila ta yi tana sauke ajiyar zuciya tare da ƙara shigewa jikinsa. Janyo ta ya daga kafaɗarsa yana shafa siririn hancinta zuwa kan leɓenta. Hawayen fuskar shi na ɗiga a kan fuskarta. Ido ya zuba mata baya ko ƙiftawa. Ita ko sabida son jiki sai matsuniya take a jikinsa, tana ƙara birgima a kan cinyarsa. A hankali ya buɗe baki ya kira sunanta, sai dai wannan karon ma bata amsa ba, sai turo masa ɗan ƙaramin bakinta da ta yi. Tana son magana ta kasa, sabida yadda jikinta ya yi sanyi, ga wani irin zafi da take ji yana ratsa dukkan wata ƙofa ta jikinta. Ganin ta ƙi magana sai ɗan ƙaramin bakinta da ke ture a gaba tana tsikarin Oga Mashkur da shi, ya sa shi sa hannu yana zagaye bakin. Ƙara shige masa ta yi tana son kiran yunwa ta ji ya cafke bakin, yana masa wani irin tsotso. Sosai yake tsotsar lips ɗinta tare da yawo da. Ni ko na ce lalle ma Mashkur, wato har ka manta da kiran Momi tare da tarin matsalolinka. Da hannunsa a sassan jikinta. Shiru Najila ta yi tana jin yacce yake zuƙar bakinta. Ƙoƙarin ƙwatar kanta ta yi sai dai bai ba ta damar hakan ba. Ga shi jikinta ba ƙwari, kuka ma ba za ta iya ba. Don haka ta zuba wa sarautar Allah ido tana kallonsa. Sosai yake sha mata lips tare da shafa jikinta wanda ya kwanta sai ka ce ta shekara ba ta ci abinci ba. Sosai Mashkur ya rikice ya gigice har ya manta da wadda yake tare. Hannu ya sa yana shafa fuskarta tare da gangarowa zuwa kan ƙirjinta. 'Yan ƙananan breast ɗinta ya fara shafawa yana lumshe ido. Kwanciya ya a jikinta ya rasa inda zai sa kanshi ya ji daɗi. Cikin jin zafin da bata taɓa jin irin shi ba ta fara ture shi tana kuka a hankali. Muryar tana rawa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi da zafi." Yana jin ta sai dai ba zai iya magana ba. Don haka ya fara gyaɗa mata kai tare da ci gaba da abin da yake yi. Yana ƙoƙarin janye rigar jikinta. Da sauri ta riƙe hannunsa tana kuka, tana girgiza masa kai. Ta rasa wanne irin abu yake yi mata, mugunta ne ko hukuncin laifin da aka sanar masa ta yi. Muryar shi can ƙasa kamar wani maraya ya ce, "Please, amaryata, ɗauke hannunki, ko ba kya son ladar da ma'aurata ke samu a irin wannan lokacin?" Ya yi maganar kamar wanda ya sha kayan maye. Gabanta ne ya ci gaba da faɗuwa, nan ta janyo sauran ƙarfin da ya rage a jikinta ta fara ture shi tana dukan ƙirjinsa. Cikin kuka take magana, "Don Allah ka ƙyale ni, wallahi da zafi, ni na haƙura da ladar kuma bata ƙarasa abin da take son faɗa ba ya fizgo ta, ta ƙara komawa jikinsa. Hannu ya sa ya ja masa bargo ya lulluɓe su. Jikinsa har yana rawa gurin janye rigar da ke jikinta.
Bai damu da ƙanƙantar breast ɗinta ba ya kai baki yana tsotsa cikin ƙwarewa da iyawa. Hannu Najila ta ɗora a kai tana kurma masa uban ihu, amma duk da haka Mashkur bai ƙyale ta ba, sai ma ƙoƙarin cire wandon da ke jikinta yake. Kuka ta ƙara saki, cikin kuka take magana, "Don Allah ɗan birni ka bari, kar ka kashe ni, wallahi yunwa nake ji, ka ji tausayina, ni ce fa Najilarka, ni wallahi na haƙura da auren." Maimakon ya sake ta sai ma haɗe bakinsu guri guda ya yi. Ta buɗe baki za ta saki kuka ya yi nasarar cafke harshenta, yana masa wani irin zuƙa kamar ya samu cikakkiyar mace, lokaci guda ya haukace mata. Ganin yana abu kamar ba shi ba ya sa ta gartsa masa cizo a leɓe. Ba shiri Mashkur ya sake ta yana ajiyar zuciya. Rasa inda zai sa kansa ya yi sabida yacce jikinsa yake harbawa. Ya miƙe sosai yana neman inda zai fake. Hannu ya sa ya shafi kan famfon yana murmushi. Ko kaɗan bai ji haushin abin da ya aikata ba, don dama yana da niyyar hakan, ko za ta natsu ta gane yanzu ba a gaban Kaka take ba, balle ta riƙa yin yacce ta so. Kallonsa ya maida kan Najila wanda zuwa yanzu ta koma jikin ƙofa ta rakuɓe, tana shafa lips ɗinta da suka kumbura suka yi jajir da su. Kuka take sosai tana ja masa Allah ya isa a zuci. Hannu ya miƙa alamar ta zo, ta maƙale kafaɗa tana turo masa baki. Tsawa ya daka mata yana cewa, "Ba cewa na yi ki zo ba?" Ai bai ƙarasa magana ba Najila ta zube a gurin tana birgima tana cewa, "An fasa son ka, ni ka kai ni gurin Kaka, ba zan zauna da kai ba." Murmushi ya muryar shi sarƙe ya ce, "Allah ko amarya, to me aka yi da maza kike wannan kuka? Ai dama ba za ka sani ba, tunda lokacin a hauka kake, kuma ai ba ka gaya ma Malam da Liman ka taɓa yin hauka ba, na san da sun sani ba za su baka aurena ba. Da tuni Iro zan aura." Ta faɗa cike da tsoro. Taɓe baki ya yi yana cewa, "Daɗina da ke Najila yarinta, wa ya gaya miki na taɓa yin hauka?" Cikin kuka ta ce, "Allah ka taɓa yi, na ga yanzu ma sai da ya tashi, kuma idan ƙarya na yi ka duba nan." Ta faɗa tana ɗage masa riga. Ƙananan breast ɗinta ya zuba wa ido, ba laifi sun fito, musamman ma yanzu da suka ji abin da ba su taɓa ji ba. A hankali ya tashi yana tafiya ya yi inda take. Ihun da ta saki ne ya sa shi dakatawa yana kallon ta da idanuwansa da suka gama rikicewa saboda tsabar jarabar da ke cinsa. Ganin ba ta da niyyar dainawa ya sa shi zuba mata ido, runguma a hannunsa yana cewa, "Idan kin gama sai mu yi magana. Dama gidan Momi nake so mu je da ke, kin ga sai ki ba ta haƙuri. Idan kuma kika ƙara sai na yi miki wanda ya fi wannan zafi da ciwo." Jin za su tafi su bar zama daga ita sai shi ya sa ta saurin haɗiye kukanta tana cewa, "Allah zan ba ta, ba dai haƙuri ba. Ni wallahi ko goya ta ka ce Allah zan yi, da dai ka ƙara yi min wannan abin." Dariya ce ta so ƙwace masa amma ya dake yana kallon ta, yana shafa jikinsa da ya ƙi kwanciya har yanzu, yana haniniya. Fuska ɗauke da murmushi ya ce, "In dai haka ne to ki zo." Sabida rashin wayo ba ta yi gardama ba ta tafi jikinsa tare da zama kan cinyarsa. Hannunsa ya kama ya ɗora a kan breast ɗinta da suka yi ɗan kai suna mata zafi ta ce, "Don Allah ka taɓa ka ji yacce suka yi kamar an." Kasa ƙarasawa ta yi jin ya kama su yana taɓawa yana kashe mata ido. Taɓe baki ta yi za ta sa masa kuka ya ce, "Ke da Allah rufe man baki, idan ma za ki saba ki saba, ni ba sakaran namiji ba ne da zan zauna rainon ki, ki girma kina ba ni wahala. Gwara tun yanzu ki san menene auren." Tashi ta yi daga jikinsa tana cewa, "Ai dai na sani, ko ba kai ruwan wanka ne da dafa tuwo ba, ga shi ke ma kin ce ko ba shi ba ne, kin ga ko ai ba tambaya kika yi ba, don haka ba shi ba ne. Idan shi ne to mai yasa ake aure? Idan haka ne sai kowacce mace ta zauna a gida tana cin tuwo da kai ruwan wanka." Da gefen ido ta riƙa kallonsa tana cewa, "To ni dai shi na sani kuma shi zan yi." A hankali ta faɗa don haka bai gama jin abin da ta faɗa ba, don haka ya tambaya, "Me kike faɗa?" Da sauri Najila ta ce, "Yunwa nake ji." "Da me ya hana ki cin abincin? Ga shi nan kina kallo." Turo baki ta yi tana cewa, "Ai ba a hannunka ka bani ba, na fi so ka bani da kanka, ka ga idan na yi kashi ba za ka ƙara ranƙwashina ba, tunda kai ka bani na ci." Baki ya saki yana sauraron ta har ta kai aya, kafin ya ce, "Au dama kina sane kika yi min kashi? To wallahi idan kika ƙara sai na yi miki irin abin ɗazu, kin ji dai na gaya miki." Zare ido ta yi tana cewa, "Ba ma zan ƙara yi ba," ta faɗa tana jan take away ɗin da ke gefenta.
Tun da ta fara ci Mashkur ya kafe ta da ido, ji yake kamar ya ƙara ko zai rage jin abin da yake ji a mararsa, duk da shi ba mai yawan jaraba ba ne, amma yau jin kansa yake kamar ya fi kowa. Ji yake yi kamar ya cinye ta ɗanya da jaraba. Najila ko cin abincinta take ba ta san wainar da yake toyawa ba, ba ta iya cinyewa ba saboda tsoron da ke ɗawainiya da ita. Ta ture take-awayn tana cewa, "Ni na ƙoshi, ka tashi mu tafi can." Kallon abincin yayi ya ce, "Ba inda za mu je sai kin cinye." Ba musu ta ja shi gabanta ta fara ci. Ba ta ɗago ba sai da ta cinye ta ɗago tana kallon sa. Lakuce mata kai yayi yana cewa, "Yauwa yarinyar kirki, haka nake so ki riƙa jin magana, idan kina ji kin hutar da kanki hukuncina." "To," ta ce ta tashi ta ɗauki mayafinta. "Kin yi wanka?" ya tambaye ta. Bakinta na rawa ta ce, "Ai ban iya ba." "Kina nufin a haka za mu tafi?" "Eh," ta ce tana sa takalmi. "Don Allah ka zo mu je, idan na je can zan yi." Hannunta ya kama ya ce, "Ina so idan Daddy ya tambaye ki za ki zauna a gurin Momi ko a gurina, ki ce a wajena za ki zauna, kin ji amaryata? Ba zan ƙara yi miki hukunci ba, kin ji?" Ɗaga masa kai ta yi don ta ƙagu su fita. Ta sani hankalinta sai ya fi kwanciya. Car keys ɗinsa ya ɗauka ya gyara mata rigar jikinta tare da riƙe hannunta suka fara tafiya. Ɗayar ƙofar ya buɗe mata ta shiga, yayin da shi ma ya zagaya ɗayar ƙofar ya shiga. Nan ya kunna motar suka ɗauki hanyar gidan Momi. Minti 30 ya kai su gidan, don suna da nisa tsakanin sabon gidan da nan. Yana zuwa ya fito yana jiran ta fito ya ji shiru. Tunawa ya yi ba ta iya ba, don haka ya je ya buɗe mata yana cewa, "Idan ma za ki koya buɗe mota ki koya, don ni ba direba ba ne." Anty Latifa da ke sama ta ji tsayuwar motarsa ta leƙo ta windo, ta ga duk abin da ya yi. A nan ta fara tafa hannu tana cewa, "Momi, taso ki ga abin da autanki yake yi. Tun yanzu ya zama bawan mata, wai wannan jaririyar ke juya shi. Har yana buɗe mata mota." Ba ta ƙarasa magana ba ta ga Mashkur ya ɗaga Najila sama ya ɗora ta saman wuyansa yana cewa, "Oya fara doki sukuta-sukuta," har suka ƙarasa shigowa falon. Da sauri Momi da Anty Latifa suka sauko falon ƙasa don ganewa idanuwansu. Sun yi rashin sa'a kafin su ƙaraso har Mashkur ya sauke Najila, yana murmushi tare da cewa, "Idan har kin yi abin da na ce zan riƙa goya ki a can ina ba ki wannan abun mai sanyi, ice cream kenan." Dariya Najila ta yi da kumburarren bakinta ta ce, "Allah kaɗo." "Allah kuwa," ya ce yana nuna mata kan kujera. "Kin ga zauna a nan kafin Momi ta zo. Da kin ga ta zo ki "Uwarka za ta yi min," ya ji Momi ta faɗa tana nuna Najila da yatsa. Idan ba mantawa ya yi ba, tun da yake Momi ba ta taɓa zagin shi ba sai yau. Don haka ya yi ƙasa da kai, ya san abin babba ne ba ƙarami ba. "Zauna a nan mara jin magana. Ba na ce ka sake ta ta koma garinsu ba? Ni na ce zan yi duk abin da ya dace. Zan gina musu gida, zan ba 'yan uwanta kuɗin da har su mutu ba za su iya kashe su ba. Tunda na san Fulani ba su iya cin mai daɗi ba, daga ƙosai sai biredi." A hankali ya ce, "Momi, ki yi haƙuri don Allah ki daina irin wannan maganganun sabida gaba, ba mu san matakin da za ta taka ba." Salati Latifa ta saki tana cewa, "Shi kenan, sun hargitsa min ƙwaƙwalwar ɗan uwa. Haba Anty Latifa, ke fa babba ce." "A'a, ni na haifi duniya, mara kunyar banza kawai." Banza ya mata ya shiga ba Momi haƙuri tare da yi mata wa'azi. "Shi kenan ai," Momi ta ce, "tun da ka nace sai ka zauna da ita a nan gidan, don ba ka isa ka tafi da ita wani guri ka bar ni a nan ba." Kafin Mashkur ya yi magana Daddy ya shigo falon yana cewa, "Idan ta zaɓi zama a nan ɗin ba, kin san dai ya kamata a fara ba su dama a matsayinsu na mata da miji a ji tsarinsu." Cikin fushi Momi ta ce, "Ka ji ka da wani magana, su ɗin har wani tsari gare su?" Ita dai Najila tun da ta shigo ido ta zuba musu, tana kallon bakin kowa, ta kasa magana saboda tsoron hukunci. Daddy ne ya kalle ta yana son tambayar ta inda take son zama, don shi ba ya son zamanta a gurin Momi. Kafin ya yi magana ya ga leɓenta kumbure sun yi jajir da su. Idonsa ya sauke a kanta yana kallon yanayinta kamar wanda ta yi kuka. Tunani ya yi ko dai dukanta Mashkur ya yi, don haka ya juya yana kallon Mashkur ya ce, "Auta, mai ya faru da yarinyar mutane na ga bakinta a kumbure, ba dai dukanta ka yi ba?" Ƙirjinsa ya ji ya halba da sauri, nan ya ji dabara ta faɗo masa. Ya juya yana kallon Momi wanda ta tsare shi da ido. Bakinsa na rawa ya ce, "Um, dama faɗuwa ta yi da za mu ta." Kafin ya ƙarasa ya ji muryar Najila tana cewa, Lala malaminmu ya ce babu kyau ƙarya. To masu saurare.